Assalamu alaikum, muna gaida dukkan ku da ke sauraron mu on Cable FM. Suna na Fuadu Umar. Alhamdulillah, za mu zo mu have wato another episode na Me Ke Faruwa a Duniya. Kamar da kuka kan mun rubuta, wato Sheikh Sani Khalifa, wannan case ɗin shi nan, wannan maganan da ake yi na zargin shi cewa ya karbi kudi ko an ba shi kudi na ya shiga wani roƙon Allah. Wasu suka ce wai wannan roƙon Allah nan wurin su wai boka ne, wasu a roƙon Allah ne na ya taimaka ma wasu mutanen da suke kokari su yi juyan mulki daga Najeriya, su juya mulki. Yasa she suka ba shi malamin nan kudi ya shiga wannan aikin ne zama spiritual wato guidance, wanda zai zama ta bangaren roƙon Allah hannun shi yake, yayi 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 anyan da ya ce yana da shi ko aka ce yana da shi na connection na yayi dabara, Ubangiji ya isa yan ƙoƙarin su juya mulki su yi nasara. To shine aka waye gari ya shiga hannun hukumar Najeriya. To maganganu sun yawa, adadin da ake ji daban-daban ne. To Cable FM mun samu wani source ne da yake very reliable. Source ya nuna cewa kaman adadin kudin da aka sa account malamin nan, wato adadin nan $5 million ne. In za mu aje shi kan figures nan, ya kama 5.6 million US dollars. Wannan babban kudi ne. Da wani lokaci an samu waɗanda yake sun speculate, suka ce kudin nan 2 million naira ne, wasu suka ce a 1 billion naira ne, wasu suka ce a 2 billion ne. To estimate da muke samu wurin wannan reliable source nan yana nuna cewa kamar adadin kuɗi da aka saka cikin accountun Sheikh Sani Khalifa, adadin nan 8 billion wato naira kenan. 8 billion shine in kai lissafi cikin US dollars yake baka 5.6 million US dollars. To wannan adadin kudin ga ba ƙaramin kudi ba ne, ba ƙaramin kudi ba ne. Kudin na da yawa, kudin na da yawa. Sa'an nan kuma wannan figures nan duka, lokacin da gwamnati ta fito za ta gabatar da shi gaban kotu, ta fito da wannan exact figures nan. Amma sources nan da suka ba da wannan figure ga, wato suna ciki gaba-gaba kan wannan sha'ani, gaba-gaba kan wannan sha'ani. Shi yasa akwai waɗanda suka ce wai 2 million naira nan, which is $1,400, wai malam ya fi ƙarfin shi inda domin shi ne kaza kaza ne. To yanzu adadin da muke jin nan, in aka tabbatar da wannan adadin daga kotu, to abin ya ba da ma'ana a san kama abin nan kudin da ke ciki yana da yawa. Sa'an nan kuma abin da ake tuhume shi, aka ce malamin yayi, ake zarge shi da shi, yana da ƙarfi, don maganan juya mulki treason ne, treason ne. Duk da haka, kamar da muka yi magana jiya da shekaran jiya, malamin yana da iyali. Akwai wata matan shi ɗaya da aka yi magana da ita. Gaskiya matan ta ban tausayi. Ubangiji ya yi dabara, Ubangiji a za mu ce ya yi aikin Ubangijin da ya saba yi, ya samu wannan malamin na mafita, ya sa kuma in ya yi wani abu ne da gangan da ya kwashe darasi, in bai yi shi da gangan ba ne kuma shi ma ko darasin shi. Muna wannan addu'a. Amma wannan ko kafin malamin a sake shi, ya kamata a yi magana a ja hankulan sauran malamai waɗanda yake suna da wato suna jin daɗi su ga manya-manyan kudade cikin bank accountinsu, waɗanda yake kuma wasu almajiransu ke jawo musu kasuwancin da ba su san wani irin kasuwanci ba ne, ba su sani ba. Shi wannan bawan Allah ga Sheikh Sani Khalifa, according to wannan reliable sources, yanda abin ya zo, shi almajirin shi aka bi kan shi, aka yi wani deal, wani arrangement. She malamin wai she ya yadda a saka kudin nan cikin accountin shi. She aka saka wannan kudin nan.
Wanda adadin 8 billion naira. Kudin na da yawa. Wannan yana da yawa sosai. 8 billion naira aka kama equivalent shi yana zama cikin kudin America, US dollars, 5.6 million US dollars. Wai shi aka saka cikin account shi. Da wannan kuɗin da aka saka cikin account, she ya nuna alama ya ba mutanen kasa kuma wannan kuɗin ga kaza kaza ne fa, ya wuce hankalin mutum a ce an waya wannan kuɗin na cikin account haka nan. Wannan lokaci ne su yan kasa suka yi bincikensu, suka gano linkin kuɗin nan da inda abin ya fito, linkin kuɗin da inda kuɗin ya fito da dalilin da ya sa ya zo shiga account. Shi suka gano kaman deal ne na juyin mulki. Daga wannan lokaci ne suka sa hannu kan bank account da suka dibe hannunsu kai. Da suka dibe hannunsu kai, sai suna wato ƙoƙari su shiga harkashin maganan, su yi abin da ya kamata su yi. Amma abin da information ya nuna, she malamin bai yi haƙuri ba, shi kuma ya gan kaman ya je ya access wannan kuɗin nan. To ga kuɗin kuma an hana shi shiga account, an hana shi shiga account. To dalilin da malamin ya tashi yake gan kamar kai ya kamata ya tafi Abuja, ya je yi ƙoƙari yadda za a yi ya gano yadda zai shiga cikin kuɗin ya cire kuɗin. Zuwa Abuja nan, according to information da muka samu reliably to Cable FM, ba ya ta domin hutu ba ne, a ya tafi ne domin ya je ya access wannan kuɗin nan, yadda za a yi sake kuɗin, ya cicire kuɗin ko ya yi amfani da account shi. To wannan lokaci ne hukumar Najeriya suka kama shi, suka daure shi, suka bari ya fahimci kaman sun san inda kuɗin ya fito, kuma suna zargin shi da wannan taimako na juya mulki da kuma role da aka ce an ba shi ya play. To shi malamin ba shi kare aka kama ba, akwai wasu da yake suna annu hukuman, su kuma cikin wuya sun nuna role da ya play. Don kun san mutane aka kama su, in suka shiga hannun hukuma ba su shuru, kowa na nafsi nafsi ne, kowa na neman mafita. To wannan lokacin wasu su sun nuna, sun mika nuna hannunsu kamar malamin nan da shi ciki, da shi ciki. Shi yasa shi malamin kuma shi fara magana cewa kamar bai san yadda aka yi ba, ba gaya mishi ainihin aikin ba. Su kuma waɗanda aka kama su da ake interrogating su, suna nuna kamar ya sani, suna nuna kamar ya sani, shi kuma na sai kan bai sani ba. To matsalan da malamin yake samu a wannan lokaci shine hukuma na gan kamar in kai ba ka san inda kuɗin ya fito ba, ta kaka ka zo banki ka zo ka yi yanda za a yi ka cire kuɗin ka je ka yi amfani da shi? Yana musu wuya su yadda su believe kamar wanga kuɗin na an baka ne domin ka sha ruwa kawai ne ko lemu, domin adadin kuɗin suna da yawa. In za a ce mutum ka je ka yi sadaka ko a baka wani kuɗi, wani abu haka nan, ba cika gan wannan adadin kuɗaɗen nan ba. To shi ne abin da ya firgitar da su, da suke gan kamar kuɗin nan yayi yawa, kuɗin yayi yawa. Kun gani, domin da kamar cewa wani wato 500,000 naira or whatever, wani abu dai minimal haka nan, amma adadin kuɗin nan da ake maganan nan yayi yawa. Shi yasa su kuma su sun ki su yadda kaman haka kawai ka ce kai baka san da zaman kuɗin ba, baka san da zaman waye baka kuɗin ba, sannan kuma me yasa ka baka kuɗin nan ba, amma ka yadda aka saka maka account ka, kuma ka je kuma ka cire kuma ka yi amfani da shi. Nan shine matsalan da ya samu, shine matsalan. Inda kamar ya clear gaskiya bai san da zaman kuɗi ba. Sa'an nan kuma da ya gan kuɗin nan, shi ya kira yan gari, yan kasa, ya zo ce ma hukuma kaman ga kuɗi nan an saka, ni ban san da zaman kuɗin ba, shi yasa a zo a cire koko na mayar muku da shi. Wannan lokacin na sun yadda.
Su ce eh, da ka gan kuɗin ka kira su direct, ka ce musu ba naka ba ne, an tura maka ciki, ba ka san me yasa ka tura maka wannan kuɗi ba, shi yasa a zo a cire kuɗin, a dibi kuɗin cikin account. To inda yayi haka nan ne, da ya nuna kamar lalle bai da hannu cikin. Amma ka je ka try, kana son ka access kuɗin nan, ka cire ka yi amfani da shi, bi ma'ana ka yadda kaman wato kuɗin nan naka ne, ka yadda kaman aiki ka yi aka biya ka ko wani contract ne. To shine suka ce ya san da zama, ya san da zama, ya san da zama. Yasa wannan a wato abin da malamin yake cikin wani abu ne da yake babban magana ne, babban magana ne, ba ƙaramin magana ba ne. Addu'a ana yi Allah ya sami mishi mafita, amma adadin kuɗin yana da yawa. Sannan kuma abin da ake zarge shi ya je ya yi ko saboda shi ne aka bashi kuɗin, kuma juyin mulki, wannan kuma hukuncin kisa ne, hukuncin kisa ne. Shi yasa gwamnatin Nigeria ko na America ko ina duniya, in ta riƙa mutum kan wannan zargin ga, ba wani wato maganan da zai sa, ba abin da zaka faɗi da zai sa a ce kamar a malam doki kawai ke tafi gida. A'a, abin da ya sa gwamnatocin ba su cike sake mutum da sauri in suka kama shi directly ko indirectly aka ce yana da hannu, either zai zama mai musu roƙon Allah ne ko menene, ko wanda zai ba su ruwa suna sha domin su ci nasarar juya mulki. Abin da yasa ba so a sake mai shi da sauri shine ana son a ja kunnin mutanen da suke da wannan niyya, domin wata rana in aka kawo musu wannan abin su guje. Amma yau aka ce mutum an same ka cikin wannan abin, shi aka sake ka da sauƙi, me zai hana wani malami kuma gobe in aka kawo mishi wannan abin nan ya ce bai karɓan kuɗi? Zai ce zai karɓi, zai ce ya yi, domin a da yanda da dai in aka kama shi mutane za su yi magana ce a malamin mutumin kirki ne, malam yana da mata, malam yana da iyali, malam kaza, a don Allah Bola Tinubu ka sani za ka yi ka sake shi, kagan sauƙi ne. Shi yasa wannan lokaci na me zai hana wani malami yin wannan abin nan? Bi ma'ana su government suna ga kamar mai shin in ya doki credentials shi as malami kawai aka sake shi da shi, bi ma'ana malami ya yi komi da komi kenan, wanda ko ya taka doka ne gwamnati ba ta ja kunne shi. To shi ne abin da ya sa gwamnati ta kiya take sai dindindin kamar doka ya yi aiki kan malamin nan, doka ya yi aiki kan malamin nan. Amma dai mu wato al'umman manzo Allah muna tausaya mishi, domin na farko shekaran shi a according to abin da muka ji yana kamar 75 years old, ya girma, ya girma. An ka doki shekarun shiga, kila ma akwai wani wato abin da yake yi na lafiyan shi, in aka ja ka ɓoye ka wannan wurare na so da yawa baka samu. Ko da yake a government dai tana ƙoƙari dai ta duba lafiyanka da komi da komai, amma irin depression da zai zo maka ma yana ya fidda mutum cikin yanayin shi. Da an kulle mai shi sati ɗaya ko sati ɗaya ma ka gan shi cikin gidan yari yana sake wani kamannin shi na sakewa, musamman mutumin da yake ba criminal ba ne, mutumin da yake ba wato ba aikin shi ba ne, amma ce je ya wani kuskure ya sinti kanshi cikin wannan gidan yari ko gidan kurkuku, shi yasa mai shin ya rikice ya shiga cikin wani situation da kake kuma yana sake ta siffan shi, shi sake. Yasa shi wannan bawan Allah da muke maganan shi, Ubangiji ya tausaya mishi. Amma abin nan da gwamnati ta kama shi da shi ko take zargin ya yi ba ƙaramin abu ba ne. Ta wasu mutane kuma ba su waye ba, ba su fahimci sha'anin doka ba. Su suna kan kaman duk wanda ya yi magana game da abin da ya saka kama shi Malam Sanin shi ne mai shi ne mutumin banza, mai shi ne mugun mutum, bai kamata ka ci an kama shi ba. Amma tsakani da Allah, an kama shi ko ba kama shi ba? An kama shi, ana zarge shi, abin da ake zarge shi kuma ana zarge shi da shi. Kaga wani abu ne da yake gashi nan fact ne. Shi yasa waɗanda suke zage-zage da sine-sine nan aikin banza ne, Abin da yake dai gashi na abin ya faru. In dai ba kama shi ba, to shi za ce kamar ba kama shi ba. In dai ba zarge shi da wannan ba, shi za ce ba zarge shi da wannan ba. Amma wannan duka gashi na abin nan karara ne. Addu'a dai wato masu tausayi suke mishi, Allah ya tausaya mishi. Amma a huskan doka, doka bai duban yawan shekarun ga 75 ya ce saboda shi kaza ne. Doka bai duban wato position ka, kai malami ne. In dai an same ka kana cikin waɗanda suka yi ƙoƙari su juyan mulki, ko da kai ruwa kawai za ka riƙa kana mika musu suna sha, wurin doka kai kuma aiding and abetting kenan, kana cikin wanda suke taimaka a yi juya mulki, ka kuma ka zo asa wato mai juya mulki. Haka dokan ke kallo, haka suke kallo. Ba wani abin da za ka zo ka faɗi kan social media ka ce a kai kana so ka yi propaganda, ko ka sake maganan, ko ka ce bai yi ba, ko ka ce duk shirme ne. Dun ba ka ba, wato ba aka ke approach magana ba. Wani abu ne da yake gashi nan, gashi nan karara. Abin da ya kamata a yi ne shine, ko malami ya yi da gangan ko bai yi da gangan ba, wato malamai su doki darasi ciki, shine kawai. Ba wani abu boye-boye, ba wani abu kuma da yake ai kara yi magana. A'a, in ba yi magana ba, ya wasu za su gane abin su kuma su wasku? Ya so wata ranar wani ya kawo musu irin wannan deal, su kiya, su ce ba za su yi ba. Shi yasa yake da muhimmanci sosai ana magana kan shi. Duk wanda yake kana nan malami, kana nan malami, sai wani ya ce zai zuba maka kuɗi cikin account, kuɗaɗen da za a zuban kuma kai ba ka sadda wani sabulu ka ba mai shi ba, ba bai sai mai wurinka ba, eh, bai sai kai rogo wurinka ba, ko lemu bai sai ba, amma zuba maka millions of naira ko millions of dollars. Wannan kakka yadda, kakka yadda, kakka yadda. In ka yarda da wannan abin nan, gaskiya ka sinti kanka cikin wannan situation ga ya zama maka kuma baya, ya kawo maka fitina, ya ba ta zaman ka da iyalinka, ko kai wane ne. In dai mai shi zai yi irin wani abu hakan nan, ka make sure kuma abin da za ku yi, ka san abin sosai sosai sosai, ka san abin sosai sosai sosai. In ba ka san abin da za a yi ba, ka karɓi kuɗi. In ka karɓi kuɗin nan, to abin da za a zo a ce dalilin shi aka baka kuɗin nan, kan shi da kama ka. Domin ba yiwuwa kai baka ka je ka gama mutane gwamnati kaman an baka wato billions ko millions of naira cikin accountunka, amma ba ka san me yasa ka baka kuɗin nan ba. Tsakani da Allah, wani wa zai yadda? Kotu ba ta yadda da wannan magana. Kada ka je ka tambaye wani da ka san shi da yake ya san doka da kyau. Kai ka ga millions ko billions of naira cikin accountunka, ba ka san abin da ya sa aka baka kuɗin ba, amma sai kai ƙoƙari ka je ka cire kuɗin ka ci kuɗin. In aka kama ka kamar wannan kuɗin nan kuɗin sata ne misali, kai da ka try ka ci kuɗin nan, kana cikin wanda suka sata kuɗin nan. Ka tambayi kowane wato lawyer da ka san shi wanda yake ya san doka. Amma inda ka gan kuɗin cikin accountunka, ka san ba kuɗin ka ba ne, to abin da ya kamata ka yi ne ka je wurin yan sanda ka gaya musu gaskiya, ga ID card ka, kana da bank account banki kaza, ka waye gari ka ga an zuba maka kudade da dama cikin accountunka, ba kuɗin ka ba ne, ba ka san da kuɗin ya fito ba. Shi yasa yan sanda su duba inda kuɗin ya fito a mayar da kuɗin nan. To ka wanke kanka, ka wanke kanka kenan. Domin daga baya in wani abu ya taso, kai ka wanke kanka, ka fita cikin abin nan kenan. Amma in dai ba ka yi wannan ba, sai ka je kai ƙoƙari ka cire kuɗin ka ci, a lokacin da aka kama kan nan, baka ka ce kan baka san abin da ya sa wato kai baka san da kuɗin ya fito ba, shi yasa sake ka ta gida. Ba za sake ka ba. Ko da fatan mu ne da addu'an mu ne, a wudan doka wani abu ne daban, wani abu ne daban a idon doka.
Shi yasa wannan abin da ake cikin wani abu ne da yake malamai su doki darasi. Ana zuba musu kudade cikin account. To wannan kuma ya nuna karara kuma kaman hukuma na Najeriya ba ta duban kai malami ne ko ba ta duban wannan in ya zo ire wannan abin. Wannan wake up call ne ma duk waɗanda yake ka san kai ba raguna kake sayarwa ba, ba ka sayar da lemu, ba ka sayar da wato rogo, komai ba ka sayarwa ma ana zuba maka millions cikin account ka. To a ka san kamar randa za a shiga cikin account ka za ka ji jiki. Zai yiwu gaskiya kamar kai ba baka ainihin information abin da ya sa ka zuba kuɗin ba, amma wurin doka bai aiki haka nan. In dai kai ka zo ka duba accountinka, aka ce maka kamar kana da 8 billion cikin accountin, cikin kuɗin America over $5 million, sai ka ce cikin wannan 5 million nan a baka wato $300,000, a baka dala 300,000, sai aka cire aka baka. In aka zo daga baya aka ce kuɗin sata ne, kai baka ka ce baka san kuɗin sata ba ne, baka yawa, domin na farko kai ba kuɗin ka ba ne. Ya ka zo ka karɓi kuɗin ka ci? Ya ka zo kana ƙoƙari ka withdraw kuɗin nan? Wurin nan kawai ka samu ka sa kanka cikin case in kenan. Wurin kawai ka sa kanka ciki, ko da 1 cent, $1 ka ci cikin kuɗin nan, ka ce kamar ka san kamar kuɗin sata ba ne. To da kai ka san kamar ba kuɗin ka ba ne, me yasa ka zo ka cire kuɗin ko kai ƙoƙari ka cire kuɗin nan? Hello, wurin nan ne kuskuren ya fito. Yasa zai yi almajirin nan shi ya yaudaran nan, zai yi almajirin nan da ya zo yi wannan dealin nan shi ya boboyon abubuwan, amma accountin da kuɗin ya shiga cikin accountin wane ne? Na malamin ne, ba na almajiri ba ne. Shi yasa shi malamin nan bai wanke kanshi ciki, bai wanke kanshi ya ce kaman bai sani ba. A almajirin na yanzu wannan shaida zama aljanni. In ba haka ba, ba wani almajirin da zai yadda kaman shi a dibiya mishi nauyi kaman shi ya je wannan abin ƙoƙarin juya mulki, aka ba shi 2 billion, aka ba shi 8 billion naira ko $5 million domin malamin ne ta gida. Almajirin nan shi kuma hukuncin kisa kama shi. Shi yasa ga da almajirin nan da malamin duka suna nafsi nafsi ne, suna nafsi nafsi, domin ya faɗi ya karɓi laifin duka shi almajirin, malam ya je gida, almajirin kuma yana fuskantar hukuncin kisa. Yasa da almajirin da malamin suna nafsi nafsi ne. Duk wanda suke cikin magana duka suna nafsi nafsi ne. Yasa ba waɗanda suke samani ƙaramin magana ba ƙaramin magana ba ne. Amma abin da ake yi duka yanzu ne shine addu'a. Amma bayan addu'a nan dole ne a gama malamai su doki darasi, su kiyaye, su kiyaye. Ko ka sani ko baka sani ba, ka kiyaye, ka kiyaye. Kada zuwa na zuba muku kuɗi, kuna ta tashiwa kawai, kuna zuwa da kuɗin nan kuna ci, ba ku san abin da ya saka ba ku kuɗin ba. Doka bai yarda da wannan ba. Doka bai yarda da wannan abin ka ce kai baka san abin da ya sa aka baka kuɗin ba. Duk wanda ke saurara ma wannan lokaci, mun buɗe phone lines. In kana saurara kana da wani magana ɗaya biyu da zaka fada, ka zo ka kira, ka zo kuma nan Qibla FM ba zuwa gaya, Qibla FM ba shigowa gaya, Qibla FM ba a kira mu gaya. Gonan Fuad Umar ba shiga shi an sa takalmin ƙarfe, ba shiga shi an sa takalmin ƙarfe. Kai da kace malamin ba wani zargin laifi kan shi, kai da kace malamin bai da wani alama ya wani abu wrong, muna son ka je Abuja yanzu nan, ka je ka kamo shi, ka kawo shi gida, don yana hannun hukuma. Yasa kai da za ka yi wannan magana duka ba surutu ba ne, mun ji. Je ka doko malamin ka kawo shi gida, sai ka karyata maganan duka. Amma in ba haka ba, mutum da kai kana da ƙwaƙwalwa, wannan she ya kai ka san kamar babban magana ne. Amma wani shi ya zo kan Facebook suna karya, suna son su yi propaganda, alhali ba batun propaganda ba ne. Maganan da ake yi ne malaman su wasku su gane, su bar zama kawai ana ta zuba musu kuɗi cikin account.
Domin lokacin da magana ya zo, ba za su ce ba su san inda kuɗin ya fito kuma a ji da su ba. Za mu doko wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Brother Fuad.
Baba Umar, barka da warhaka. ya kake?
Umar ne Daga ƙasar Ghana. Lafiya lau, ya kai ma?
Mu ma muna lafiya, alhamdulillah. Bismillah.
Kokari.
Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Batun malamin gade gaskiya ba mu mamaki. Don a farko muna ji wa kuɗi nan 2 million naira ne. Da muka ce 2 million naira da ya yi da ba wani kuɗi ba ne. Ya yi kuɗin addu'a ne. Amma 8 billion naira da ka ce baka san da zaman shi ba, ya yi wuya wani ya yarda da kai. Har ka tashi za ka cire wannan kuɗin nan. Gaskiya ya yi mistake.
Ya mistake.
Ya yi mistake. Ba gwamnatin da zai sake ka wanga abu, ba wannan gwamnati duk duniyan ga.
Gaskiya ne.
Ko Saudiya ne ba su sake ka.
Ah, Inda Saudiya ne, wurin nan ka daɗe kura sai ka ci a barka sallan a wato fajir, ana rana na bayyana ana gaba.
Prison ne. Saboda shi bai gyara ba, bai gyara ba.
Ya mistake, ya mistake.
Ba inda hankuri za su ba gwamnati ya duba ya tausaya mai, su ba da hankuri, su bar farfaganda.
Ah, propaganda yana propaganda da yana fusa ta gwamnati ne o. Ka gane ko?
Yana fusa, wani bai sake shi ba, an mai kaza, an mai kaza, ba election ka. Ah, ai sai ya kai election da an mai kuɗi da ya kai election.
Da be Gaskiya ne.
Saboda shi ba gwamnatin da zai yarda da wannan abin nan.
Wannan gaskiya ne. Amin, amin, amin. Mun gode, Baba Umar. Allah saka da alkhairi. Ka gani, abin akwai tausayawa da ya kamata tausaya mishi, amma darasin da ya kamata malaman su doki, ya kamata su buɗe kunnuwansu, su bar yawan suna tashiwa suna bar ana zuba musu kudade cikin accountinsu, ba su san da kuɗin ya fito ba. Sun san kaman ba wani cinikin sada wani shanu suka yi ba, amma suna kwasan kuɗaɗen nan. Irin situation nan, kuɗin ya fito wani hanyar da bai kamata ba. Allah ya maka magana. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam Fuad, barka, Saidu ne daga Niger.
To, dan wa Malam Sa'id, bismillah, from Niger.
Wannan bayani da an ka ɗauko na malamin nan yana da muhimmanci sosai. Saboda fi sabilillahi abu ne wanda ya kamata ya wayar da kanun malamai da almajirai da duk wani al'umma masu saurare cikin wannan zamani da ake. Yau baya zama wannan duniya da ake cikin yanayi na rashin tabbas akan abin da ya shahi tsaro. Ka yarda a zuba maka kuɗi a account ɗinka, kai baka sai da wani abu ba, kai baka ba da ajiya ba, manya-manyan kuɗi haka, sannan kuma saboda son rai namu a samu mutane wanda suke so su yi kariyar wannan abu suna ganin an cutar da shi. In mutum da gaske kake yi, kana son malamin, kana so ya kuɓuta daga cikin wannan matsala, ko kana zaton an zarge shi akan ƙarya ne bayan gwamnati ta zarge shi, shine ka san lauyoyi adalai wanda ka yarda da su, ka je ka yi ƙoƙari ka nema mishi lauya ya ƙara daga lauyoyin da gare shi, a bincika a san magana ta gaskiya me ke faruwa. Ta kayu in ka san abin da ke faruwa, tun da dole shi zai gaya ma lauyansa gaskiya, iya so za ka yi nadama, 'yan addu'a za ka yi mishi, ka yi mishi addu'a. Amma ba ka zauwa haka ana gayin kuskuren da ya yi wanda ba bai dace ba, kai ka hito kana zage-zage, kana faɗin dan me za a cewa ya yi kaza, dan me za a cewa ya yi kaza. Mutanen mu sun lalace.
Kai, gaskiya ne. Mun gode maka. Sauran kira guda biyu kuma. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam Mustapha, sunana Abubakar Alhassan, daga Kaduna nake kira.
To, bismillah malam daga Kaduna, duniya na sauraron kan Cable FM.
To Mustapha, a ni ba dogon sharhi zan yi ba, godiya zan ma da kuma Allah saka ma da alheri.
Amin, amin.
Game da yadda kake wayar mana da kai.
Amin ya rab.
Ubangiji Allah ya biya ka, Allah ya sa ma lada a mizani ranar gobe kiyama.
Amin ya rab.
Tambayan da zan yi kawai, wai wannan kuɗi na kamar ka rubuta 8 billion, 8 billion ne ko 500 US dollars ne?
Eh, in ka yi lissafi cikin US dollars, yana kamun $5.6 million. Ka gane?
Shi wannan kuɗin shine kuɗin da gwamnati suke zargi kenan.
Kuɗin.
Da ake maganan kenan, ba wani 1 million ko 2 million ba ne.
Mustapha, da Allah ya ji kan iyaye in sun rasu. Allah ya saka ma da alheri. Ni daman in tabbatar da muka san mu abu muka ji a Kibla FM. To kamar mun ji shi ne Mu kokwanton komai.
Babban magana ne. Babban magana ne sosai.
Babban magana ne.
Ashe sa duk wanda ke shakka abin nan ba, gwamnati ya zo gabatar sha gani. In ka kai wuri.
To Mustapha, kwanaki an ce za a kai mana malami mu Sheikh Lawan Triumph kotu, ya faɗi biliyan 2 akan ya yi sharri. Ina ce kana cewa kana faɗa mai program kuskuren baki ne.
Ah, to daga baya sai information nuna kaman kuɗin da ake zargin shi nan, it's about 8 billion. 8 billion.
Subhanallah.
Ka gani, ba ƙaramin abu ba ne.
To Mustapha, Allah shi kyauta, Allah shi kyauta.
Amin, amin, amin.
Na barka lafiya.
Lafiya, mun gode. Ga kila final caller mu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Sheikh Fuad.
Ina gajiya, ya suna, daga nake kira?
Kana magana da Salisu Zike daga Abuja, AMAC Municipal Area Council.
To bismillah, Malam Salisu from Abuja.
Masha Allah, gaskiya muna jin daɗi sosai wannan discussion da hake mana game da abubuwan da suke faruwa a Najeriya da sauran ƙasashe na musulmai. A gaskiyar lamari akwai abun koya, kamar akwai abun lura kamar yadda kake faɗa game da wannan case da ya faru da wannan malami. Amma Sheikh Fuad, ina son ka sani a ƙasar nan gaskiyar lamari irin waɗannan malaman su ne suke yamutsa al'amurra daga bandit da kisa da ake yi ɓangaren 'yan sa kai da ma matsafa masu kawo sassan jikin mutane. Duk irin waɗannan malaman su ne musabbabi ma, don su suke iza mutane suna ƙirƙirin nuna suna ba su sa'a da sunan za su yi nasara. Shi yasa duk wannan abun ya lalace haka.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Ga bonus final. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? A gyara sayuwa.
Salam.
Ya sunanka?
Barka da dare, da fatan kana lafiya. Kana magana da Hassan daga Abubakar daga nan Libya, Tripoli.
Bismillah, Malam Abubakar, muna jin ka.
Yawa, to masha Allah, ni dama abin da nake faɗa a nan shine magana ta domin Allah, dama yawanci malamanmu na zaure su aka sani da irin wannan abu, amma in dai ahalus sunna kake, ba ruwanka da wannan tsubacin, dan kusan za a ce tsubu ne. Da za a ce ka zo ka ɗauko abu daban, ka zo ka cewa za ka yi roƙon Allah dan a yi, musamman ma wannan laifi a musulunci ma haramun ne ka goyi bayan a kifar da shugaba, bare kuma a constitution.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Allah ya sa wato malami ya ga alkhairi, kuma Allah ya sa sauran malamai su doki darasi cikin wannan abin da yake ya faru ga. Suna na Fuadu Umar from Kibla FM, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.